Kuma inda shugabannin Najeriya za su gane, wallahi da sun zo sun yi amfani da wannan damar sun gyara duk wani abu na ƙasar nan saboda mu mora da mu da su baki ɗaya. Yanzu gashi an dawo abin da za a mora ɗin kuma ba a gyara ba. Yanzu ka duba jarrabawa da Allah ya turo wa duniya. Duk duniya babu inda jirgi yake tashi, wanda ba a taɓa tsammanin wannan abin zai samu duniya ba. Wallahi 'yan duniya sun ba su taɓa tsammanin Allah zai tsayar da jirage su daina tashi ba. Amma sai gahi yanzu duk duniya kusan wata 2 zuwa 3 yanzu babu jirgin da yake tashi zuwa wata ƙasa. Wannan abin ya dame shi. To ya za ka yi? Allah ne ya ce kowane jirgi ya tsaya. Da ikon Allah yanzu wani ya fi da wani baya sati a ƙasarsa, amma yanzu wani ya fi wata 3 bai fita wata ƙasa ba. Allah ya zaunar da kowa, walakin kariha Allahum bi'athahum kenan, fasabbatahum wa qila qaqudu ma'al qa'idina. Allah kenan. Allah ya ƙi yunkurin su ne, sai ya ce ku zauna tare da masu zama a gida. Dama mu muna nan kullum, muna Najeriya, muna Gombe. Kaga mun tafi sai dai wa'azi, sai dai faɗakarwa, sai ziyarar iyaye da ƴan uwa, ba inda muka sani a duniya. To dama mu yanzu wanda dama ya saba yawon banza da wofi, yanzu wannan abin ya dame shi, wannan abin ya dame shi. To ya za ka yi? Allah ne ya ce kowane jirgi ya tsaya. Da jinya idan ta kama Alhaji wane ko yallaɓai wane ko honorable wane ko gwamna wane ko shugaban ƙasa wane, sai ka ji an tada jirgi shata malam, daga shi kawai sai mukarrabansa a cikin jirgin, sai a kai su ƙasar waje, an kai su jinya. Sai Allah ya ce to kowa ya koma ya yi jinya da asibitin garinsu. Inda a ce kun gyara asibitocin mutane, da yanzu ku ne za ku mori asibitocin, amma sai gashi ba ku gyara wa al'umma don su mora ba. Allah ya koro kowa ya dawo da shi ƙasarsu. Ya ce ya zo hi asibitin da ya raina din, wanda baya zuwa ya jinya a ciki, matarsa ba ta jinya a gurin, ‘'ya'yansa ba sa jinya a gurin, manyan ƙasa ba sa jinya a gurin, sai dai a ƙasashen waje wanda su suka gyara nasu suke kwantar da nasu. Ku can za ku tafi ku je ku kwanta. Allah ya ce to kowa ya dawo ya zo ya kwanta a na gidansu. Kowace ƙasa ta je ta ci abin da ta tara,